Mutuncin mu ɗin nan da muke magana da mu ɗin nan, waye wanda za ka je ya iya tsaya maka? Da haka ina roƙo, ina sake kira ga mutane na ƙananan hukumomin Sumaila da Takai, ga na a gabansu ɗan majalisar su da na yi shekara 2, almajirin limaman nan, almajirin na'ibai, almajirin alaramomin nan. Ni ne ɗin nan dai ɗan siyasa wanda zan iya haƙura da yanda za a yi. Ni ne wanda muka yi mu'amala da mutane wanda wasu suna cikin PRP, wasu suna cikin APC, wasu suna cikin jam'iyyar PDP a waɗannan ƙananan hukumomin. Amma a cikin shekara 12 ba a samu wanda muka yi faɗa da shi a tsakaninmu ba. Mun zauna lafiya gwargwadon yadda za mu zauna lafiya, na yi haƙuri da su. Ni ne dai Honorable Kawu Sumaila, wanda bayan mun rabu da waɗannan abokanan tafiyar tamu, ba su taɓa jina a gidan rediyo na ambaci sunansu na soke su ba. Mun zauna lafiya tare da su. Don haka ina kira ga mutane a wannan ƙananan hukumomi guda biyu su fito ranar 16 ga wata su kaɗa min ƙuri'a in zama ɗan majalisa. Ni ne wanda idan zama ɗan majalisa, shugaban ƙasar Najeriya na yanzu ya sani, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya sani, ma'aikatansa sun sani. Zan iya ɗaukar buƙatu na jihar Kano ko na Arewa ko kuma na wannan constituency ita in je wa waɗannan shugabanni da ita. Ni ne wanda duk wanda zaka naɗa SGF ya sani. Ministocin Najeriya yanzu 36 wanda suke raye, babu wanda zai ganni bai kira ni ba sunana ba, balantana shugabannin ma'aikatu. Dukkanin wani ranking member a majalisa a yanzu nan haka ya sani. Idan ka je ka zaɓi wanda ba a san shi ba, sai ya yi ƙoƙarin mu'amala da mutanen. In ka ga irin yadda mutane suke girmama mu 'yan majalisar yanzu, in mun shiga cikinsu suna murna da farin ciki za mu dawo domin tuna irin yadda muka yi musu shugabanci. Da haka ni ne wanda za mu iya bawa shugaba Muhammadu Buhari gudunmawa wanda aka sa masa tarnaƙi. Za mu iya tsinke wannan tarnaƙin domin mun san shi irin tunaninsa aiki da shi ya.